Daga cikin dabbobi akwai wanda yake tafiya ne akan ƙafofi guda huɗu. Saniya, rago, tinkiya, kaza, akuya, wacece wacece, dukansu gaba ɗaya suna tafiya ne akan ƙafofi guda huɗu. Kenan kaga in an ce a dabba an haɗa dukkan wanda zai tafiya a doron ƙasa. To Allah ta'ala sai ce a wannan class ɗin na waɗanda suke tafiya a doron ƙasa, mafi sharri shine wanda Allah ta'ala ya masa halitta na hankali, ya masa halitta na ji, ya masa halitta na magana, amma sai ya zamana wannan hankalin ba ta yi masa amfani ba. Hankali ba ta yi masa amfani ba. Baya tunani dangane da ayoyin Allah, baya tunani dangane da ni'imomin Allah, baya tunani dangane da baiwar da Allah ya masa. Yana ji, amma jinsan ba zai kai shi inda za a gaya masa Allah ya ce ko annabin Allah ba ya ce ba. Kaga ji ba ta yi amfani ba, ji ba ta yi rana ba. Idan ji ba zai ji ƙur'ani ba, idan ji ba zai ji hadisi ba, idan ji ba zai ji faɗakarwa ba, sai dai ji ya ji kiɗa, sai dai ji ya ji waƙe-waƙe da ashariya, ji bai yi ba. Allah ya masa halitta na magana, amma wannan magana ba za ta furta gaskiya ba, sai dai ta furta yaudara, sai dai ta furta ƙarya, sai dai ta furta ƙulle-ƙulle na munafunci. To wannan magana bai yi rana ba. Kenan wannan aya yana daidai da inda Ubangiji ta'ala yake cewa dukkan mutanen da suka zamo suna da lahum qulubun, suna da zuciya wanda la yafqahuna biha.
Lahum qulubun la yafqahuna biha.
Walaqad zara'ana, ɗauko daga farko.
ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-insi wal jinni, min al-jinni wal ins. Alal haqiqa mun tsirar wa jahannama da yawa daga cikin dangogin mutane da aljanu. Wa'annan waɗanda za su shiga jahannama a tsakanin aljanu da mutane, sai Allah ya dinga faɗin sifofinsu. Na ɗaya, lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma zuciya ba ta yi rana ba, zuciyar ba ta fahimtar komi, ba ta hankaltan komi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idaniya amma gululu ne kadai, ba sa iya gani da shi, ma'ana ba sa iya ganin gaskiya da shi. Walahum azanun la yasma'una biha. Suna da kunne amma kunnuwansu fatu ne kawai, ba sa jin gaskiya da ita. Walahum aidin la yubtishuna biha. Suna da hannuwa amma ba sa danƙan gaskiya. In ya sa hannu ya ɗauka haram ne, in ya sa hannu ya ɗauka zalunci ne, in ya miƙa hannu zai yi ƙafafa ne. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Sai Allah ya ce irin wayannan mutane ula'ika kal an'am, wayannan mutane sun zama kaman dabbobi. Bal hum adall, ya ce bari ma ka ji, wayannan sun fi dabbobi bata. Me yasa suka fi dabbobi bata? Saboda dabba Ba a mata tsari da halittar dama ta yi hankali, ta ji wa'azi, ta ga gaskiya, a'a, an dai mata fatan kunne domin ta ji motsi. An mata idaniya domin ta ga inda za ta taka ta tafi, amma ba ta hango gaskiya ba. To kai da aka maka irin wannan, aka maka ƙwaƙwalwa don ka yi tunani, kai kanka in ka ga sama ka san wallahi ba shi ya yi kansa ba. Idan ka ga ƙasa ka san ba shi ya yi kansa ba. Idan ka ji ƙur'ani ka san ba ɗan adam ne ya yi shi ba, ba kuma halitta ne ba, sifa ne daga cikin sifan Allah. Saboda gagara ba ne. Amma sai duk baka yi wannan tunani ba, Allah ya ce ka fi dabba ƙasƙanci da lalacewa. Shi yasa a wannan aya ta cikin Anfali Allah yake cewa inna littaukidi sharrad dawab, ai a sharrud dawabi, mafi sharri daga cikin jinsin mutane ɗin nan gaba ɗaya da jinsin halittu gaba ɗaya. Inda Allahi, a wajen Allah, asummul bukum, asummu albukum, su ne kurame bebaye. Me ma'anan kurame? Sun kurumce ba sa jin gaskiya. Bebaye sun zama bebaye, ba sa iya furta da faɗin gaskiya. Allazina la yaqilun, ma'ana waɗanda ba sa hankaltan komi, ba sa iya fahimtan komi. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala yake cewa:
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Na'am.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah jaddada zance game da wa'annan nau'iya na mutane, tunda sun zaɓa wa kansu ɓata, sun ƙi su yi amfani da ƙwaƙwalwan da Allah ya ba su, sun ƙi su yi amfani da kunnuwan da Allah ya ba su inda ya kamata, sun ƙi su yi amfani da idaniyar da Allah ya ba su a inda ya kamata. Allah ya ce walau asma'ahum, walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san akwai wata alheri tattare da su, la asma'ahum, da ya sa sun zamo suna ji, ji na gaskiya, sama'a qabulin wa tadabburin wa tafahhumin, da sun zama za su ji ji na su ji su karɓa, su ji su yi tunani, su ji su fahimta. Amma walau asma'ahum, da ma zai ji yadda su irin wannan nau'in jin, da zai mai da su su zama suna ji, jin da da su yi tunani akan abin da ake faɗa, jin da da su karɓi abin da ake faɗa su yi aiki da shi, latawallaw wa hum mu'ridun, a hakan ma da sun kau da kai sun juya baya. Allah ta'ala ka sauwaƙe. Saboda mene? Saboda sabaqat alaihim kalimatu dalalati min zulqidam, saboda kalman bata ya riga ya tabbata a kansu tuntuntuni, sun jama kansu, sai Allah ya sake musu. Ubangiji ta'ala yakan baka dama, amma fa babu dole a ciki. Idan ka zaɓi ɓata, sai Allah ta'ala ya sake maka, ka je can ka yi taɓatarka. Amma idan ka zaɓi shiriya, sai Allah taimake ka akan shiriya, ya datar da kai, ya shiryar da kai. Ya Allah ka shiryar da mu, ya Allah ka datar da mu.